Da za mu ci gaba da shi kenan. Kwanakin baya can mun karanta abin da ya shafi dokar ƙasa. Dokar ƙasa wacce aka sanar a ta hanyoyi guda biyu, ta hanyar jarida da hanyar rediyo. Wayannan su ne hanyoyi da ake bi na isarwa kowa da kowa.
Duk sanda gwamnati ta sanya wannan, ta sanya doka, idan gwamnati ba su sanar da doka ta wayannan kafofi guda biyu ba,
doka da za ta hau kan kowa ba. Amma dimo sun yi wannan sanarwa, to wai ba uzuri. Don saboda ko a cikin ƙuryar daji kake, rediyo yana zuwa wani, baya buƙatar sabis ci na intanet. Zai riske ka, batir ne kawai za ka sa. Ba data.
To intanet kenan. To
har yanzu suna ci gaba da yin
AI, artificial intelligence, su kuma suna ci gaba da ƙaƙƙara abubuwan da da ba a iya ce musu, to su suna iya kaiwa da sako zai kai cikin sekon ɗaya. To yanzu sai suka ƙara magana abin da ya shafi data. Data kanta ma akwai duba abubuwan apps da babu da su a nan, ko sun fi 100 ba su fara aiki a gungu ba. Duk da kaga mu ƙasar mu ba doka ta sanya na san duk wani application da za su shi mu in banda abun da ya faru a kwanakin baya, abu ne
Twitter. To Twitter kuma dama wato wani ɓangare ne na manyan manyan duniya. Labaransu ba za ka samu yanzu labarin shugaban ƙasa sai dai a ɗauko shi ko wani gidan rediyo a sa shi a Facebook ko kuma wani channel a sa shi, amma ba
da rubutun kansa, sakataren watsa labaransa ba za
a Facebook ba, ba za ka same shi a WhatsApp ba, sai dai a Twitter ko da suke ce masa X ko. To ya jama'a, kar ka dinga duba wayannan abubuwa duka, ba damuwanka ba ne. Duk abun da ka ganin nan yana da alaƙa da addininka mai ƙarfin gaske. Rashin saninsa lallai ba zai cuce ka ba a zahiri, amma fa akwai wasu abubuwa in za a zo ana faɗan su a addinancen ne, sai dai kuma kai ka kasa kunne ka buɗe ido, don baka san me ake ciki ba. To mu je, za mu tashi ne akan nassu qanunul madani al-iraqi ala ma yati, shine ko? To salisan shi shafi na 269 a nawa, 269. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, thumma amma ba'd. Muna wa Allah subhanahu wataala godiya wanda ya nufe mu da tsawon rai a ganin damansa. Ba mu da iko, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi a kai, arziki ne na Allah. To muna masa godiya bisa wannan arziki. Samuna man ɗala khairukum man ɗala umruhu wa hasuna amalu. Wannan yana daga cikin abun da muke cin ribar rayuwar da ta rage mana dai wannan zaman. Fatan mu Allah ya sa muna yin donsa kuma ya sa karɓaɓɓe ne gare shi. Mun zo shi gaba da karatun usul fiqi a cikin littafin Alwajiz fi usul fiqi na Dr. Abdul Karim Zaidan rahmatullahi alayh, a cikin al-mutlaq, hamlul mutlaq ila al-muqayyad. To kun ga mun ma kamar mun bar zancen usul fiqi, amma kuma cikin usul fiqi muke, domin usul fiqi yake shafar duk wani abin da ya shafi ilimin law, lauyoyi, alƙalai, 'yan sanda, dokar ƙasa, duk yana ƙarƙashin ilimin usul fiqi ne. Yanzu in ka ƙara littafin nan ka fahimce shi, ka ci gaba da karatun shi, to za ka iya zuwa ka yi rijista, ka yi jarabawa a legal, ba magana legal ba, law school ma za ka iya zuwa karɓi certificate nasu, don saboda abun da su karanta da turanci, karanta da larabci. Babban abun da aka buƙata shine fahimta. In za su ma tambayoyi ciki ka amsa dai, magana ya ƙare. Su ma su wanda suka juya shi zuwa turanci, na larabcin suka sata a Baghdad bayan Tatar, suka sashe shi, suka je suka tarjame shi zuwa yaren su. Sai definitions ɗin kansu, da yake definition dama na ilimin iman da ne, sai dai a dinga caccanza definition ba. Shi yasa za ga wani abu ƙwaya ɗaya yana da definition uku ko huɗu. Wani ya ce kaza, wani kuma shi a nasa ganin wannan ɗin ma haka ne. Sai ka koma cikin Irshadul Fuhuli na Imamu Shaukani ka ga me aka yi akan maganganun su Amidi, maganganun su abin nan Basdari, maganganun su Qadi Iyad, maganganun su Ibn Wahab, maganganun su Qarafi, maganganun su abin nan Imam Al-Ghazali, Ibn Abi Juwayni, don su ne ban shugabanni a wannan ɓangare, su Baidawi. To su kuma nan suka kawo, suka yi comparing Abin da yake cikin usulul fiqhi da abin da yake gudana a dokokin ƙasa da ƙasa. Muna tare? A can muka karanta doka ce ta ƙasa, amma kuma dokar musulunci ce. Ɗa in an haife shi zai ci gaba da cin sadaka a gidan babansa har sai ya kai shekarun nema. Ya mace sai ta yi aure. Kar ka zaci wai abun haka yake duk duniya. Yanzu in ka tafi nan ƙasashen Inyamurai da 'yan uwansu, ya mace daga ta fara girma ba ta da atu a gidansu, sai ya zama dole zina kawai ya kama, dole ne kawai, domin duk hanyar da za a samu a samu abinci loman baki dole sai an yi. Saboda haka dole ne sai boyfriend. Ba abin da ya shafe su maganan aure ko wani a tana tare da saurayi akan maganan loman, don ko ta zo gida ba ta da abinci a zaune. Kaga wannan rahama ce ta abin ta musulunci ya sanya mu muna ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yan mata har sai sun kai aure. Haka ake a garin ku ko? Sai ta kai aure, dimo ta kai aure kuma ta koma hannun miji. Miji in ya je suka yi hayayyafa kuma mijin ya kasa, ‘ya'yanta sun taso. Shi mata a cikin musulunci tana cikin gata daga farkon ta har ƙarshe. ‘Ya'yanta sun taso, za su zo su tallafa mamansu, domin ba ɗa na gari bayan mahaifinsa da zai ga mahaifiyarsa tana galabaita ya bata haka. Haka ne jama'a? To shi kenan. To wannan shine gatan da musulunci ya wa mace. To yau abin da ya shafi civil law, sun ce kanunul madani din sun ce na Iraq muke cewa, domin su suna da alaƙa da yake asalin tushen daulolin musulunci a wuraren ne. Kun fahimta jama'a? Sannan kuma inda aka tsugunna aka yi kwai na aka yi kwan usulul fiki ai wurin ne. Ina ne Imamu Shafi ya fara rubutu littafinsa na farko? Ba Baghdad ba ne? To Baghdad ba shi ne headquarter Iraq ba? To shi yasa yake da tasiri. Daular Banul Abbas da Abu Yusuf al-Qadi ba a Baghdad ba? To saboda haka Baghdad wato kabiran kaman gado ne, an gaji abun constitution ɗin ƙasar tun kafin zuwan mulkin Turawa, sadda yake daular musulunci, ga kuma malamai da suka asasa wannan ilimin. To dole su suna tafiya ne kan doron nassin usulul fiqh ne, kan shari'a suke tafiya. Sai dai ka da gurɓata abin da za a gurɓata, amma dai asalin doron na nan. Ina fatan muna tare ko? To shi yasa ake alakanta shi da zaka ji mafi yawa na Iraqi ne, ahwalul shakhsiyya na Iraqi, ahwalul madani na Iraqi da Masar, su suke yi wayannan qawaid din. To su ko suka ce a fakara ta fakara shi suke ce a yaren kuke cewa sakin layi na kaza, riƙe layi ne ko sake shi ne. To ga abin da suke cewa: faman sabbaba dararan. Kun ji? Duk wanda ya causing na problem, cutar da wani, kai ka jawo. To anan aikin BIO zai shiga ciki, aikin abin road safety, road safety ko ba safety ba, road safety, wato kiyaye hatsura, zaman lafiyan hanya, su ma za su iya shigowa cikin nan saboda tasabbubu darar. A can ake gane waye ya buge wani, waye mai laifi, waye bai laifi. Ba kwa gani abubuwan ana ɗaukan su, ƙarshe sai an je alƙali yake wani hukunci, don su suke duba kawai na dokar gwamnati. In mutum ya abu kaza, su wayannan su ba su report, su kuma sai su yi hukunci. To su abin da suke cewa: faman sabbaba dararan lil ghairi, duk wanda ya causing na cutar da wani, ko ya a ƙashin kansa ma, domin kansa ma ba nasa ba ne yayi. Mutanen ƙasa nauyin gwamnati ce. Wanda ya sababa wa kansa laruri ko kuma illa, ya jawo wa kansa damuwa ko ya jawo wani damuwa, min ad-darari al-muhaddiqi yazidu kasiran ala ad-darari alladhi sabbabahu, la yakunu mulzaman illa bid-darari alladhi tarahu al-mahkamatu munasiban. Duk wani cutar da ka jawo wa kanka kuma jawo wani, to sunansa cuta, amma sai an kai shi kotu. Kotu za su dubi tsarin mulki na ƙasa kowacce ce ko ka sababa wannan abu. Shin menene hukuncin wanda ya sababa iri wannan cutarwar a ƙasar? To kotu ce take da damar hukunci. Kaga kenan baka da ranar ɗaukan hukunci a hannunka. Mafhum? Ko da ko ka fahimci aya, ka fahimci hadisi, sai dai ka fahimta wajen fassara, ka fassara shi mai ɗaukan hukunci su ne hukuma. Yanzu misali, Allah muna neman Allah tsari, muka kama wani a nan ya yi sata, shikenan mun karanta as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Kawai mu mutane anguwa sai mun samu almakashi mu datse mai hannu ne? Ya za mu yi?
Idan muka ma hukuma mu abin da za mu yi kawai, hidiman da za mu yi, mu miƙa mu damƙa musu shi. Idan an kama barawo, bubbuge barayi da ake yi nan, ai muna ɗaukan doka ne a hannu. Shi yasa muke ganin an kai su kotu, sai ce ai an kai su inda za su samu gata. Mu mun so mu buge shi mu kashe shi akan ₦100. Ko ba gane me nake nufi ba? Mu yanzu mun kama barawo, ba bubbuge shi muke bari ya mutu? To shin kana tsammanin kashe shin da muka shi ne hukuncinsa? To mu kuma mun kashe rai. Shi ana ce zan ya yi satar waya, mu kuma mun kashe rai. Kwarai da gaske, kuma ana yi, ai ta dukansa, dukan kawo gaza masa, na ƙarshe je mu. To ku kuma kun yi kisa. Mu je mu ga, mu je lahira, za sai an mayar mai da canji. Na'am. Za a zo kai, ana nan tafe, ba dai kana rumfa usulul fikirin ba, za a zo, shi ma yana nan. Mu je. Fa kalimatu dararin, to kalma ce mutlaka, wa ita ce fa abin da ta jawo alakar karatunmu na hamlul mutlaq ila muqayyadi da dokar gwamnati, cewa wani ya haddasa cutarwa. Lafazin cutarwan sakakke ne, ba a faɗi iyakan abun da zai cutar ba. Cutarwa hawa hawa ne. Cutarwa akwai wanda malam ya faɗa yanzu da magana makami, akwai wanda ya zo hannu, akwai wanda ya zo da bindiga, wai mai harbi ka gudu suke ce masa, akwai wanda ya zo da sanda, akwai wanda ya zo da piston, akwai wanda ya zo da AK. Kowanne darar sunansa yake sababawa, amma dukkan hukuncin su ɗaya ne. Shi yasa aka sanya a fikihu, idan mutum ya kashe wani, za a duba da wani makami ya amfani da shi. Yanzu makamin da ya amfani da shi shine hukuncinsa. In ya ɗauki kara ko sanda ya daki mutum, kuma ya dake shi a gadon baya ko a cikin tafin hannu ko a cikin tafin kafa, sai ya kashe shi, to hukunci daban ne. In ya dake shi a madiga, hukuncinsa daban ne. In ya dake shi a ƙeyarsa nan, hukuncinsa daban ne, domin akwai makasa. Amma dai sunansa suka duka sunansa ne darar ne. To kaga yanzu wannan darar din lafazi ne mutlaqi wanda kaidinsa sai da irin wa'annan tafasil ne da me kai amfani da shi, shi ne za a zo kai. Sai ce to ja'at mutlaqatan, kalma ce ta zo mutlaqa, fatasduqu, to inda haka ne za ta iya gaskata, ma'ana ta kama ala ayyi dararin mahama kana nau'uhu, duk cutarwa kowane irin nau'i gare shi, kowane sifa, wa muta'allaqahu, da kuma duk abin da yake rataye da shi, sawa'un kana qalilan bi zatihi aw kathira. Darar din, wato cutarwan, kaɗan ce ko mai yawa, muta'alliqan bi jismil insani, cutarwan ta shafi gangan jiki ne ko kuma ta shafi dukiya, domin dukiya ma in an taɓa cutarwa ce. Wato cutarwa ta majazi da cutarwa haƙiƙiya. Wace ce ta haƙiƙa? Ta jiki. Wace ce majazi? Wani lokaci ai wancan ɗin ta fi mamuni da ƙwace lalitar ka da mamare a mamangare ka a barka da ita, wanne ya fi sauƙi? Kaga wancan cutarwa ta majazi ne, ita ce ma ta haƙiƙa. Afwan. لأن كلمة ضرر كلمة مطلقة كما قلنا، kalma ce mutlaqa wani tana bukatan kaidi kenan ko. To wa nassat aidan al-faqratu thaniyatu min al-madda, a sakin layi na 214 min al-qanun al-madani al-iraqi, suka ce nan kuma wata mas'ala ta gaba: idza hadama ahadun daran, wani ya zo ya rusa gida. To kun ji lafazin hadama ahadun daran, to kalman rusawa ita da ita ce abun nan aka yi magana da ita. Idan wani ya rusa gidan wani ba da izinin mai gidan ba, me yayi? Sababa dararan, sababa dararan limalin ghairi, ba li jasadin ghairi ba. Ya yi causing matsala a dukiyar wani ba da izinin wani ba. Liman wuqu'il hariqi fil mahalla wan qata'a hunaka al hariq. Abin da yasa kuma ya ruguza gidan, wato gobara ce ta tashi, sai aka ga wannan gobaran ta kama gidan nan, amma wancan gidan akwai ciyayi da yawa, ciyawa, itace da yawa. In ta kama wannan gidan, to za ta haddasa gidajen layi nan kaf sai sun ƙone. Kuna ji, kuna ji? Sai aka yi ƙoƙari kafin ta gama wancan gidan da ta fara da shi, aka zo aka ruguza wannan gidan. Don me? Don datse wannan gobarar. Amma kuma mai shi baya nan, da izininsa ne? To Sai kuma wutar kuma da izinin Allah da ta zo ta samu ba abin da ta lakuce, sai ta tsaya. Ya za ta yi da kango? To, kaga sabbaba dararan, amma dararan ne bai da tafasil ne. Lalle ya yi ƙoƙari, ya yi fitina don rusa gidan wani, amma ko ya yi shi ne don wani uzuri. To yanzu wannan an kai shi kotu, a matsayinka alƙali ya zaka masa hukuncin? Me zaka ba shi? Shi wanda ya rusa, ba za a ci taransa ba? Ba zai biya gidan ba? Wa ya sa shi? Ya karɓi izini mai gidan? Ya kira shi a waya bai same shi ba? To bari ku ji abin da ya kawo mu kenan ko. Fa in kana alhadimu, to dubi abun da shi mai rusau din, hadamaha bi amri ulil amri lam yalzamhu daman. Na'am, idan shugabanni ne suka sa shi, in fire service ne, ai su ko ba kira su aka ce ku yi ba, in sun yi da umarnin shugabanni ne, domin dama services din su kenan da suke yi. In fire service ne, to ashe kenan in manta su yayi wa wani, lazima daman ko, don shi ba fire service ba ne. To kan in ya zo gaban ka wannan case din, to na kawo ƙaran Malam Zaidu ya rusa min gida, ba mai ƙara haka zai ba, bai zai kawo abu saboda a nema masa kado. Alƙali mai zai ka rusa mai gida, ka biya shi gidansa, haka ake yi. To mun ji Malam Zaidu, ka ji abinda Malam Amru ya ce, ya ce ka rusa mai gidansa a anguwa kaza, layi kaza, namba kaza, gida mai ɗaki kaza da kaza. Ba shine an ɗauki status ɗin ba? To madalla, me za ka ce? Ba za a ci ta bakin ba shi? Wal yaminu ala man ankara wa abin bayyinatu alal mudda'i. Sai ya ce eh, ranka dai an yaka na rusa gidan, amma sai haka, sai fi da ID card ɗin shi na fire service. Gobara aka yi, ranka ya daɗe, a anguwar, muka duba gidansa zai causing na abunan ƙonewar layin gaba ɗaya, in ma ba duka ba, aƙalla sai an asaran gida kaza a hasashen mu ma'aikata. Yawwa, to ga abun da muka hanga, shi yasa muka rusa wannan gidan. Sai ce to ka je kotu ta sallame ka. To kotu ta sallame, to ina zan kwana? Eh, su kuma gwamnati sai su mayar masa da ginin sa bayan an gama. Ba haka aka yi ba? Ai su ne suka rusa gidan, ai fire service ɗin gwamnati ne. To gwamnati ta gyara masa gidansa, ya zama gobarar titi, shi kuma shi a sallame shi. To amma in ni ne fa na rusa, na ce eh lalle na ga gobara ta tashi za ta mutsuke mu, sai na rusa masa gida, wa ya saka? Ah, sai in bari gobara ta zo kaza kaza kaza. Eh, to shikenan, ka je ka gyara mai gidansa. Ba gobara ta tsaya ba yanzu? To maza ku je a je a yi lissafi. Kai wane, kana da estimate, a da ɗauko kuma masana, domin kowane abu sai an bi shi da shari'a da diddigi. A nemo masana, a nemo shaidu yan anguwa, me kake da shi a gidanka kafin a wannan, domin anan zai iya shi ma sa dungu a ciki. A je a ce to malam fa iya abin da yake da shi room and falo ne, kuma rumfa aka sa a sama. Me suna wannan rufin? Rufin sunan shi? To rumfar aka sa. To ba abin da yake sai in banda damin ciyawa a gefe. To ba dama yanzu rumfa ciki biyu da rumfa da komai da komai zai ci nato. Wane ka je ka biya shi, domin ba wanda ya saka ba da izinin sa ba, kuma an wuce wurin, case ɗin ya gare. Ta mu je.
Tana faruwa a ƙauyuka. Wuta ya kama mutane ne da wani kamfani kan ɗaki da zai aka saukarwa ana turowa gefe. To yanzu kaga nan kan ba da wani ya koma amma ana zuwa ɗan ɗauke dan a
Amma an gama ana mai rawa. To abin da muka faɗa can din ma, in an gama sai a mayar.
Wanda ba zai koma ba.
Wanda ba koma ba, mutanen anguwan su haɗa su ka haka suke yi su ma. Idan ɗakin ya ga an zo an lalata mai, ai wannan sai ya kawo damin ya ciyawa, wannan ya kawo dami, wannan ya kawo gammun igiya, wannan ya zo ya masa tanka sai masu ne shi, a zo a haɗa sai a mayar. Ba haka aka yi ba? Shi kenan, abin da aka nema dama ai kenan. Ko ina aka yi shi kuma an ɗabbaka shi, ai shari'a shi kenan ta zauna. Yace amma in kana hadmuhu min tilqa'i nafsihi, Tilqa'i kenan, wato shi ya ɗauki gaban kansa ya je ya rusa gidan wani. To ulzima bi ta'widi munasib, ta'widin munasib. Kun gani? Ulzima bi ta'wid, sai mai gurbin sa munasib, yadda yake da ko kwatankwacin abun da aka rusa. An yi adalci ko ba yi ba? Na ji kaɗan suka amsa cewa an yi adalci. To wannan shine gaskiya mana. To shi da kansa ya je rusa gidan wani don ya ga gobara, ba sai biya ba? Eh mana, hukuma ce za ta lizimtar da shi yayi ba an kai karansa ba.
To ni da kaya na rusa kuma sai aka
A'a, baka fahimta ba. Ya za ka rusa kayanka? Wani da ya ga an gobara za ta furdume, za ta lakushe anguwa, sai ga gidan da zai kose, sai ya rusa gidan. Ko ba haka ne karatun namu ba? Ina ga man Bashar, anya ka bar wani abu ko? A ƙashin kansa ya je, ba gidan kansa ba, ba wanda ya umurce shi. Ga laifinka ba ne. Malam Bashir, ka shi ne kuwa? Eh, ko ka ƙara wata ne?
Na ɗauka matsayin.
A na shi yasa na ce abin da yasa ka ɗaukan ne nake tambayan ka kansa. Ko ka ƙara wata ce wai? Kalimatu dar, kun ganta? Wato da aka ce hadama dara, hadama daran itan ake zance, ita ce mutlaqar, ita ce mahallin shahid a karatun namu. Ba an kawo labarai kawai na kotu ba, muna karatun mutlaq ne, kar ku manta. Kalimatu dar waradat, kun ganta, mutlaqatan, ta zo mutlaqa ce. Fatasduqu ala ayyi naw'in min anwa'id duri. Ai gidajen ba kuma ɗaya ɗaya ba ne, to kowane irin gida. To lallai wanda rusau ɗin nan wata rana zai ci karo da matsala kenan. In ya rusa gidan saman wani fa, wallahi da ya ma bari gobaran ta lakuce ya fi masa sauƙi, don ba wanda zai sa shi biya a lokacin ko a inda kashin kansa ne ya ga gobara sai ya zo ba bai rusa gidan kowa ba, masa sauƙi ba. Gobara ta lakuce, ta lakume anguwar gaba da me na wa zai tuntube shi? To fazalika kazalika, haka zalika ita ma kalmar hariq, gobara. Waradat kalimatu hariq mutlaqa fatasduqu ala ayyi hariq. Ita ma ai gobarar hawa hawa ce. To duk wace irin gobara aka yi, mahma kanat jasamatuhu. Menene jasamatuhu? Handi mahma kanat jasama, yin girmanta. Amma da ku koma kalmar ka mai da ita mana, ka ba kanka yanci mana. Na'am, komi girman kaurin jikinta, ma'ana ko ƙaƙa take, wato in ƙaramar gobara ce, ciki ɗaya ta lashe, ko ta lashe gidaje biyu, ko anguwa gaba ɗaya, duk kuma sunanta harik ce. In don wannan ne aka yi wannan rusau ɗin, to ga hanyar da za a bi a magance shi, hanyoyi guda biyu. Idan hukuma ce, fire service ne suka yi, ba maganan biya. Idan mutum ne na min tilqa'i nafsihi ya je ya yi wa wani ya rusa, idan gidansa ya rusa, kuma ban jin zai rusa gidansa. Ko yana faruwa ka rusa gidanka don kar gidajen mutane su ƙone? To, au sababu. Amma kalimatu bi ta'widin munasib, cewa za a biya a mayar masa gurbin abun da ya dace, fahiya muqayyadatun, ita ba mutlaka bace. Bi ta'widin munasibin, ba a ce bi ta'widin kawai da mutlaka ce, amma ka ce ta'wid munasib, za a biya gurgudun abunda da an ce za a biya kawai, to kaga mutlaka ce. Amma an ce za a biya gurgudo, kaga muqayyad kenan. To fala yakfi ayyu ta'widin yahkumu bil hakim. To shi a lokacin alkali yana da damuwa, yana da matsala da an ce a biya kawai, don ba zai san me za a biya ba. Amma in tun da aka ce za a biya gwargwadon abun da aka bata, shine to zai tayar da wakilai, kwamiti su zo su duba, su haɗu da mutanen anguwa, ko ba haka ba, a yi ta lissafi don saboda a maye gurbi gwargwadon abun da aka barnata. Tayyib. Da kalmar ta zo a biya kawai, to da me yasa ne zai biya? Me yasa ne? In mutum ne mai ɗaki 10 ya biya shi ɗaki 2, ya yi adalci? In mai ɗaki 2 ne aka sa sanda aka biya ɗaki 10, an mai adalci? To wannan shi yasa aka ce kalmar ita wato hamlul mutlaq al muqayyad ne, an taro wancan da wannan ne. Allah samu gane. Bal la budda an yakuna hadha ta'wid munasiban lid-darar alladhi asaba sahib ad-dari al-mahduma, a yi shi gwargwadon yadda ya zo. Rabi'an, Nasar qanun madani iraqi aidan alama ya ci ga wata mas'ala kuma. Kuna jin matsalolin da muka tattauna, jama'a? To shine nake ga muku dama mun kusa mu shiga usul fiqi. Mun ji mun shiga. Muna cikin tsundumi yanzu a cikin usul fiqi. Abu kaza ya zo, ga yadda zan hukunta shi, alƙali ga yadda zai hukunta kaza, mai fatawa ga yadda zai ba da fatawa. Wannan shine usul fiqi. Saboda wannan duka ba ayoyi, ko akwai aya kaji wanda ala ƙarƙashin wace aya zaka yi wannan hukuncin nan? Shi ne ake cewa ilimin istinbati. Walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbituna. Maka cewa aka ce shugaban su Abu Hanifa. Almustanbitun suna da chairman na committee, shine Abu Hanifa. To shi yasa kuma yafi kowa, sanda aka gane yafi kowa ma ina ga aka naɗa shi ko wato inda za a ajiye su Abu Hanifa sai a kawo su Bukhari, duk da ƙannen su ne ma, ba na ɗaya ba, ba na biyu ba, kaddar da sun yi zamani. To in an ajiye su a tebur, to in an ajiye Imamul Bukhari da yan uwansa suna sayi, aka ajiye su Imam Abu Hanifa, su Qadi Abu Yusufa, to da wayannan za su zama kamar ba su yi makaranta ba. Ai ba zai yi ba, ba za su warware wayannan ba. Su iyakan dogaran su haddacewa abinda suka haddasa na fulani an fulani kana, shi kenan magana. A nan ne wannan ne zai fito. Gobara ta yi a wani ya zo rusa gida, a wani hadisi zaka same shi? Ba zai yi ba. Wannan sai istinbadi, sai ce to ga yadda za a yi kiyasi, dole sai kiyasi, sai aune aune. In kuma ya auna baka yi saka kawar ba, kai ma za ga lalle abin da ya dace ai kenan, saboda aikin hankali ne. Amma hankali masana fa, ba hankali na da kai ni da kai ba ne. To al-aqlu salim suke ce masa, lafiyayyen hankali, tatacce, ba kawai kowane hankali ba. In ba inda an samu hankalin masu gere-gere na motoci kuma ba za a yi da hankalin su ba, don ba su ba filin su ba ne wannan. Sai muna kan mai rabi'an ko alfaqratul ula, iza haza ahadun ardan. To mun shiga wata mas'ala, jama'a. Gwamnati tana da, ita take da ƙasa ai. Yanzu gwamnati in ta sayar ma da wuri, ba ta cewa an mallaka ma, ara ma ake yi. Kwarai da gaske, har bayan ƴaƴan kama sun ga mutuwa ma, amma babin aro yake a gwamnati, saboda baka da ikon mallaka. Masu ikon mallaka su ne hukuma. Kun ji? To wani abu tun da haka yake, suna ce masa al'ardul amiriyya, wato ƙasa wacce gwamnati ke mallakarta. Ba kwa gani yanzu nan gwamnati tashi sai kanka ankara yadda suna neman wurarenta, ko kuma kun zo kun canta kai abunku, kun miƙa kafa, sai gwamnati ta zo. Gwamnatin da ta yi wannan sama da shekara 100 ko 70 ta wuce, amma da yake kowane abu rubuce ki, ina ana buɗe fayilin za ta da shi. Wannan shine amfanin ilimi kenan, jama'a. In ko ba haka muke ba, abin ne bambancin mu da Turawa, kowane abu namu a sake sakaka. Yanzu ka duba, yau nake duba a wannan tunanin da ya zo min, na ga tsaban iri wannan rashin tunanin, ko ranar da muka fara littafin nan ban rubuta ba. Dai suna wani abu kana abu kai ma baka san me kake ba. Wallahi wannan babban laifi ne gun masu tunani. Yaushe ka fara littafi? Ban sa ba. Cikin kuwa ya sa da ranar nawa ga wata, yau darasi nawa muka yi a littafin? Ma'adala, 15 ga watan nawa? Allahu akbar. Ya taimaka mana. Yanzu ba ku ji daɗi ba? To wannan shine aikin hankali. Duk abin da za ka yi ya zama na mai hankalinka na jikinka. To yanzu sauran mu ji darasi nawa muka yi, domin ranar da za mu ƙara littafin za mu ce to yau da izinin Allah ranar kaza ga watan kaza mun fara littafin nan, mun samu darasi ɗaya ɗaya guda kaza, yau kuma muna da shekara kaza, sannan da muka yi karatun sati-sati, duk da tsallake-tsallake da muka yi, Allah ya ba mu dama yau mun ƙare. Ya fi haske akan ai kawai ya tafi. Wanne ya fi? Wanne yake akwai aikin wayewa ciki? To kun ji mu. Suka ce idan mutum ya mallaki ƙasa, ardul amiriya ita ce ƙasar gwamnati. Mutumin da ya mallaki ƙasa bi'tibarihi mutasarrifan fiha, cewa shine mai iko, takaitaccen iko akan ƙasar, wa zar'iha, in na shuka ne shi yake da dama. Yanzu duk gonakin da muke da sunan a gwamnati aro muke. Kai ka saya, ka je kai certificate na ownership da kuma na wanda ake na ƙasa mai suna shi grant. To duk wasu tsayar da kai kayi, amma a gwamnati aro kake da shi, an baka dama. Haka ne ko baka ba, jama'a? To Sai ka je ka yi kana noma 10 sanawatin mutawatiyatin min gairi munazi. A shekara 10 nan babu wanda ya zo ya ce ma ka ci kanka, wato ya tabbata da haka. Haka ne? To, sabata lahu haqqul qarari alaiha. To wannan wanda aka bashi wannan damar yayi shekara 10 a jere, a cikin shekara 10 a cewa a jeren nan mutlaqan ne, ku kiyaye lafazin. Da misali zai yi shekara 10, amma yayi shekara 1 a kwaci a ba wani, wata shekara kuma a mayar mai, kaga ba zai zama shekara 10 mutawadiya ba. To wai me yake kenan an haka ake sabata lahu haqqul qarari alaiha? Ranar da aka tashi wani yayi da'awar shine yake da filin, bashin ga wannan shekara 10 yana noman wurin ko yana riƙe da shi, in lambu ne yana kulawa da shi, nasa ne, kowa haka ya sani shekara 10. Cikinsu in an kawo ƙara, wannan ya ce nawa ne, wannan ya ce nawa ne, suka yi tanazu'i, a matsayinka alƙali ko mufti, wa za ka mayarwa?
Shekara 10.
Na'am. In an kawo ma case ɗin, ya za ka yi? Ya ce to mu duba mana, kawo takardunka na mallaka, kai ma kawo, ai ɗaya dai zai zama fake ne. Ya ce yau fa shekara 10 daga takardun, ga stamp na gwamnati, ga grant, ga ownership, ga komai, kai kuma kawo naka. Sai ya kawo nasa na shekara 2 ko shekara 1. Ba zai iya yin jabu ne shekara 1 ko a ba date ba ne kawai. Ai takardar da aka yi ta date ne kawai yake nuna yaushe, shi ma zai je tsara komai ya sa date, sai a zo a kasa samu, sai a ce to a je anguwar a tambayi mutane wa aka gani a nan gu, ko ba haka ba? Su ba sa gani ne? To shi kenan, shine haqqul qarar, shi za a tabbatar wa wuri. Kun ji? Yace to yufqadu al-faqratu al-ula kuma suka ce yufqadu al-mutasarrif fil ardi al-amiriyya haqqu tasarrufihi, yafqudu kenan, wanda yake riƙe da wannan wurin, irin ƙasa da ake rayawa, al-ardu al-amiriyya, hatta tasrifuhu fiha idza lam yazra'aha la bizati wala bi tariqil ijaza wala bil i'arati wa tarkiha duna zari'atin ثلاث سنوات متواليات من غير أن يكون له بذلك عذر صحيح. Suka ce to me irin wannan damar kuma zai rasa damarsa randa ya bar gonan tana zaune, sai ta yi shekara, a cikin shekara 10 sai ta yi shekara 2 don rumta. Da wasu ake ce masa don rumta, rumti, wato ya bar wuri ba nome shi ba ya shekara, ko a bar shi ya shekara 1, 2 a shekare haka kawai ba nome shi ba. To irin hakan sakacin nan zai rasar masa da wannan damar kuma. Kun ji? Ya ce ya za ka ce shekara 10, a shekara ta 2017 ba wanda ya aiki wurin? Haka za a faɗa don a ƙwace. Sai ce babu wanda ya aiki, ba za a ce masa baka nome shi ba. Sai ce ba wanda ya aiki a wurin 2018, ba wanda ya nome shi 2019, kana ina? Kun ji? To hakan saka wayannan shekaru na rata gap da ya kasa nan yakan rasar masa da wancan haƙƙin ƙarar da yake da shi. To wannan man an je kotu, abinda alƙalai za su dinga dubawa kenan. To ai kuma kai ka yi da'awar kama, ga takardu mun ji mun yarda, amma dama dokar gwamnati sai wanda yake riƙe da wurin yana raya shekara 10 a jere ne shi yake tabbatar masa da ownership. Kai kuma a cikin shekaru mun samu shekara ta 2017 ba a yi komai ba, ta 18 ba a yi komai ba, 19 ba a yi komai ba, shekara nawa kenan? To kuma dama a dokar rasa yin komai motsi a wurin shekara 3 a jere kuma yakan fitar masa, yana ƙwace maka haƙƙin mallakar. Gashi kuma mun samu shekara 3 babu, kaga kenan gona ta fita hannunsa, kuma shi yayi sakacin da gonar za ta fita haƙƙinsa. Wato in an zo ma kai mufti ne, kun ji? Ko in ƙauye suka yi kokawa, suka yi jayayya kan irin wani abu, ga ta hanyar da za a warware matsaloli. Ka zama alƙali kai ma a ƙauyen ku. Kuma in ka yi shi wannan ba zai tashi ba, domin ilimi ne maurusi, haka aka gada, haka ake yi. Tayyib. To bismillah, sai mene gaba? Shi bai noma ba, kuna ji? Bai ba wa wani haya ba. Kaga in ya ba wani haya, mai noman ai shi ya san wanda ya bashi. To kaga noman da aka faɗa ko kulawar, akwai na haƙiƙa, akwai na majazi. Na haƙiƙa shi da kansa ya zo yana yi, na majazi ko ya ba wani haya. Domin in shi ya ba wani haya, in an zo an same shi yana aiki, ina ka samu wannan gonan, wa zai nuna? Wanda ya bashi, wanda shi ne har yanzu yana tabbatar masa da shi yake da wuri kenan. Allah sa kun gane. Ba taɓa mallaka ba, da kai kake riƙe da shi.
Da nake da shi.
Eh, muna yi da yaren su ne na.
To sai bayan ɗan shekaru sai na ɗan bar shi, sai dan salwanta.
Ban gane ka bar shi ya ɗan salwantan ba.
Sai na bar shi shekara ɗaya biyu, sai wani ya zo ya hau gurin.
Da izininka ko kuma da izini? Shikenan, ya fita daga gunka.
Na.
Ya fita daga hannunka.
Na, masha Allah.
Domin me? Ya nuna kenan kai ma baka yarda da cewa kai kake da shi ba, don mai abu baya barin sa haka. Ka gane abin da suke dubawa kenan. Ai abin da suka ce kenan, ko da a ƙauye ne, mutum yana riƙe da gonar nomansa a ƙauye, na mai anguwa ne, asali gonan na masu wuri, na masu ƙasa ne. Kana noma, kana noma, kana noma, shekara 10 kana noma. Haka da malamai fiqh ai wannan suka ɗauka. Suka ce to idan kai sakaci baka yi aikinsa shekara 3 ba, to yana fitar ma da wannan mallakar da kake da ita. Kun ji ko? Amma ɗorewa kan yin aiki shekara 10 kuma ya tabbatar ma da abin da suka faɗa nan kenan, abin da yake cikin littafin fiqh kuma.
Kuma kamar mutum shi aka sani a wajen kawai shekara 10 shi ke aiki.
Eh.
Ana gonar.
To ko kai kuma mai shi kai shiru kana barin sa yana yi, to zai tabbatar masa da haqqul qarar. In an je kotu da zai iya cinye ka, kotu za ta kwacewa ta mayar masa don ba san ka ba. Kowa shi ya sani. Wato shura da shura, ana yin hukunci da shuhura. Ai abin da ya sa kana da takaddun, da ka yadda takaddun naka ne na gaske ne, ba za ka bar mallakar ka ana ma wasa da ta shekara 1, shekara 2, shekara 3 baka zo kansa ba. Rashin zuwa kansa da zagaye da nuna cewa nawa ne. Ai yanzu in kana so ka gane fili na waye ne a anguwa an rasa mai shi, ka kawo tifa ɗaya na yashi ka gani. Yanzu nan zai bayyana. Dalilin da yasa aka yi wannan ginin nan ni ne. Wannan ne da kuke gani na jambulo nan, to ni ne dalili da suka yi. Ina son filin, mun nemi mai shi muka rasa, sai na sa aka tona, aka yi tono. Da aka yi tono sai gashi. Haka ne. To wannan abun da ake fiqihu da usul fiqi suke tafe kansa kenan wajen tabbatar da mallakan abu. Kun ji? Ka fita bayan gari ka gani. Duk filayen da ka gane su ba a so su nan. Ana so. Ba wanda yana shi ma yana so ne. Suka ce to jama'a, ko da ba aya ba hadisi, yana tabbatarwa Allah shi ne mahalicci. Allah shi ne mai mallakan sama da ƙasa. Allah shi ne mai mallakan duniya. Kada Allah ya saukar da aya, kada hadisi ya zo, hankali zai nuna mana haka. Ta yaya? Suka ce to tun da ya yi ƙasa, ya yi sama, ya yi abin da ke tsakaninsu, akwai wanda ya taɓa bugar ƙirji ya ce nasa ne? To shi kuma sauna yana faɗa. Ya ce wa sakhkhara lakum al-laila wan nahara wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara wa sakhkhara lakum kaza kaza, ni na yi, ni na yi, ba wanda ya taɓa cewa ni na yi shi ma. To rasa cewa ga mai da'awar shi ne mai abu, wani kuma bai taɓa fitowa ya kalubalance shi ba, bai tabbatar masa nasa ne? Gashi na a gona ma ana cewa tabbatar wa mutum tunda ya ce shi yake da shi, bellenta na sama da ƙasa. Su ne masu ilimin tauhidi na mantiq suke cewa Allah wujudullahi ko ba dalili nasi, Allah ka yana nan. Da wannan kawai suka yi hujja. Suka ce a garin kuma mutum in yayi da'awar shi yake da abu, shekarar shekaru ba mai ja da shi, shi ake mallakarwa. Na shekara nawa Allah yana cewa ni na halicci sama da ƙasa, ni na hore muku su, ni na muku kaza, wa ya taba ja? Saboda ka ya zama nasa. To mu sai mu karasa jama'a. Yace babu aro, babu ijaza. Wato bambancin ijaza, ka yi wa mutum izini ya zo ya yi aiki a kan filin ko da bai ba da kuɗi ba. Aro kuma ka bashi da kuɗi. Sai shi akira'i kenan, kira'ul ardi. Wa tarkiha duna zira'a, a bar gonar shekara 3 a jere mutawaliyati min gairi an yakuna lahu zalika fi zalika uzrun sahih, kuma bai da wani uzuri, amma inda da uzuri kuma zai yi. Sai abin da yasa ban noma ba, na zo na sanar, na gaya mutan anguwa ba ni da lafiya, ba zan iya aiki nan wurin ba, ba wanda ya zo ya nema gona yana so. Kaga wannan uzuri ne sahihi, za a karɓe shi, kuma na zo na sanar. To ai dama abin da aka yi so ka zo ka sanar din kawai, shikenan wuri ya tabbata naka ne. Na'am, ko kuma gonar tawa ma in na dinga binta a haka ba abin da take kawo min, shi yasa na bari ta yi ciyawa don ta ƙara yin ƙarfi. Ana ce masa konal. Ba ga fili na ake Awwal Motors a nan ba, shekara na yana zaune haka. Ka je, na ga jiya na ga, na ce bari ka zo ka sa ka rufa nan gun ka gani. Kawai ka zo ka yi rafta ka gani. Yanzu za a kawo masa mashi. Ownership zai bayyana yanzu yanzu. To haka abun yake jama'a, ya kamata ya zama kanmu a waye a cikin wayannan ilman. Ilimin rayuwa ne wannan zuriyan. Yadda za ka rayu da addininka, kuma yadda ba za ka ci karo da nusus shar'i ba.
Fa ibaratu 10 sanawatin mutawaliyatin wa 3 sanawatin mutawaliyatin min al muqayyad, cewa mutawaliyati qaidi ne, wato hamlul mutlaq ila al muqayyad kenan. Wal qaidu huwa at-tawali, cewa mutawaliyatin ɗin nan a jere kenan, in ba a jere ba ne har yanzu akwai matsala. Fa yathbutu al-hukmu al-mazkuru fi al-maddatayn ba'da mudi hataini muddataini yufidu at-tawali wa bi tahaqquq qiyam al-mutasarrifi bima zakarahu al-maddatayn. Ce wannan shi ke tabbatar da wanda yake da shi tsayuwa kan al'amari da kulawa da abun da yake hannunsa, shi zai tabbatar masa tasarrufi, wato shine qiyamu tasarrufi ma zakarahu al-maddatayn. Khamisan, nass al-qanun al-uqubat al-iraqi, wannan shine criminal qanun uqubat, criminal law na ƙasar Iraq. Idza ittuhima hadasun birtikabi akthara min jarima, wani ne aka, wannan wata matsala ce kuma mai zaman kanta. An kama mutum da aikata laifi ba ɗaya ba ba biyu ba, wato laifukansa ba ɗaya ba, an zo criminal law kenan, ya yi laifi ba ɗaya ba ba biyu ba, shi kuma an kawo shi hukuma, to ya halatta jazat muhakamatuhu an jami'i tilkal jara'im fi da'awa wahida. Yace a ƙara ɗaya za a iya shigar da dukkan laifukan sannan gaba ɗaya. Ba a gama wannan case ɗin sai a shiga wannan ba, a za a ƙirgo laifukan ne kaf kuma sai a hukunta su zama ɗaya. Shi kuma yake ƙarƙashin sa? Fa kalimatu hadath, sun ce idan wani ya sabbaba abu na jarima, wato na laifi, waradat mutlaqa fatasduqu ala ayyi hadathin mahma kana sifatuhu, duk wani hadas, duk wani sifarsa, wa bittali tudbaqu, za a ɗabbaka alaihi hadhihi al-madda idza tawafarat shuruɗuha. To ga shuruɗin. Nassat al-madda ta 47 min qanun al-uqubat al-iraqi, abunda ake ce masa wato criminal law na Iraqi, yu'addu sharikan fil jarimati. Ga rakam na wato na ɗaya a namba ta 200, 200 ne ko 2000, a kuma ta 3000. Man a'dal. Malam mai makami, Malam Muhammad. To, ba an ce mutum ya yi abu ba, ya haddasa abu a criminal law ba, to yanzu za a zo a kasa ta da wane makami ya yi amfani da shi. An ce wane ya buge wane, criminal law ne wannan. Ya fasa kan wane, ya cire masa hannu, ya cire masa, ya kwakule mai ido, ya kashe shi. Ba ya kan ƙarshe inda za a je ba kenan. To da wane makami? Sai a ce to kalimatu silah, ba an ce man a'dal fa'ila silahan ba, aw alatin aw ayi shay'in akhar mimma istu'mila fi irtikabil jarimati ma ilmihi biha aw sa'adahu. Wanne je laifi aka kama shi da makami, farkon abin da za a tambaye shi, ina ya samu makami? Haka ne jama'a ko ba haka ba? In dai ka zo shari'a, farkon abin da za a tambaye ka, ina ka samu makami? Madalla, to za ka kama kanka. Ka san su kowane magana hatsari ne. Yanzu da za ka ƙware cikin wannan ilimi, magana da kai ma ya zama matsala. A hira kawai mutum ya dinga kama kansa kenan. In ya magana ɗaya biyu, a cikin maganarsa za ka kama shi. To haka abin da suke mana, 'yan sanda haka suke mana, lauyoyi haka suke mana, alƙalai haka suke mana. Kuma 'yan garin ku ne, 'yan anguwan ku ne, magana tana tasowa sai murɗa ta. Sai ka ce ai an murɗa ma magana. Kuma kai ka faɗa, inda za a kawo sautin ka sai gashi kana faɗa. Baki ke yanka wuya. Wannan fa da Allah jama'a, wai shari'ar duniya ma, ya mala'ikun da suke rubuta, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Dan Allah, kana ganin zaka ƙwace kanka gaban Allah? Wannan ilimin ya kamata ya sa mutum ya ji tsoron Allah matuƙa. Ka san kai ma kana kama mutum da bakin, harshen bakin za ka kama shi. Mala'iku kuma duk abun da ka motsa fa suna rubutawa. Su manta suke yi? Zaluntan ka za su yi ran tashin kiyama. La yadillu rabbi wa la yansa, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kana da matsala, ka kare bakinka. To sai a ce to ka ba da makami, wane ne ba da makami, to a nemo shi ma. Haka aka ko ba haka ba? Na'am. Yanzu an samu wani da laifin kisa, kuma kisa ya yi shi da makami, sai a nemo wa ya ba shi makami, a ba wane ne, a je a ɗauko shi shi ma. Sai ka ji an zo an yi arresting na wane shi ma. Me a shashe shi ya ba da makami. Ha, to shi ya kisa, ya taimaka, musa'id ne, musa'id ne. Haka ne? Ina aka zauna aka yi meeting ne? In an gama tattara su, ina aka zauna aka yi meeting? Gidan wane, shi ma a je a ɗauko shi. Wallahi da gaske, me yasa? Ai yadda da abin da za su yi ne ya ba da wurinsa.
Ai ya san me suke tattaunawa. Da bai yadda bai kawo report. Ya ba da gidan ma, in ya zagaya ya je ga 'yan sanda, to ana fa zama a gidana, ni ban gamsu da wannan zaman ba. Me za a yi? Za a arrest. Sai a kama su. To shi kam, madalla. Ashe ku alƙalai ne nan gaba. Yawwa. To, mutlaqatan, kalima ce mutlaqa, tasduqu ala ayyi shay'in yusamma silahan. Sanda silah ne. Haka ne? Sanda silah ne. Takobi silah ne. Guduma silah ne. Adda silah ne. Me suna ɗayan kuma? Mashi. Duk wani abu da wuƙa mai makami ne sunan shi, ya shiga ciki. To, duna taqyidin, ba kaidi a ciki. Bi ayyi qaidin ma dama hadha as-silahu aw al-alatu qad istu'mila fi irtikabil jarima. In dai an yi aiki da shi wajen cutar da wani ne, to shikenan sunansa silah. Wa bittali yu'tabaru mu'tiha lil fa'ili sharikan lahu fil jarima. Ta fito? Shi ma wanda ya bayar tare za a musu hukunci ɗaya za a musu. Don saboda me? Saddan lizzara'i, a toshe kafar barna. In an kama shi aka kai shi fursuna shekara 5 akan ba da makamin, bai yi aikin ba, wani zai wannan garajin nan anguwansu. To ana magance wannan ne, ana yanke inda cuta ta cinye don kar ta yi gaba. To wannan shine ƙarshen abun da muka karanta a cikin wayannan mawad. In kuga akwai lokaci za mu shiga al'amru, in babu sai sati na gaba. Cikin marmari nake gaya muku, nake a cikin abun da muke cikin nishaɗi sosai. Za mu shiga hidimar al'amr, wato umurni. Ya jama'a, a nan ake samun matsalolin nan duk da ake samu. Karatu sunansa karatu, jama'a, duk inda aka yi shi. Haka ne? Mafiya yawan matsalolin da muke samu, bari in ƙirga muku sunan. In an ce an yi umurni, Allah ya yi umurni, Annabi ya yi umurni, wannan su ne shugabannin umurni. To, umurni yana kasuwa haka, ku ƙirga min da yatsunku. Akwai wajibi, akwai mandubi, akwai mubah, akwai tahdid, akwai irshad, akwai at-ta'dib, akwai at-ta'jiz, akwai addu'a. Duk a ƙarƙashin umarni. Kullum umarni mu wajibi yake gunmu. Kun ji? Umarni nawa? Duk lafazin da aka ce umarni ne, to yakan kama fassarori guda takwas. Wannan fa taƙaicewa yayi. Inda za ka koma muƙaddimar littafin Ibn Hibban, za ka same su 15 ne. Umarni kawai. Sai ce, ai wannan lafazin umarni ne. To na ji umarnin wane iri? Na wajibi ne? Bari ku ji fassarorinsu. Wajibi, mandubi, mustahabbi kenan, mubahi, halal, ya halatta ai. Umarnin kawai ya halatta, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi. Kun ji? Sai tahdidi, wannan kuma narko, tahdid. Sannan akwai irshadi, kaman iza tadayantum, irshadi ne, ga yadda ya kamata ku yi. Wannan shi ake ce masa ne, in za ku ba da bashi ga abun da ya kamata. Wannan lafazin akwai wajibi ciki? Babu wajibi ciki. Ana nusar da ku, ana sa ku kan doron yadda za ku zauna lafiya, ba wajibi ciki, maslaha ce sunan shi. Sannan akwai ta'dibi, na ladabtarwa ne. Wannan umarnin ana so ka ladabtu da shi ne, ba wajibi wajen koyi da shi. Haka zalika at-ta'jizu, in ka isa. Akwai umarni in ka isa. Islauha fasbiru aw la tasbiru. Umarni ne ko ba umarni ba ne? Ku kawo fa'tu bi kitabin mislihi. Umarni ne fa'tu ko ba umarni ba ne? Ku kawo littafi makamancinsa. Wannan in ka isa kenan. Umarni ne na in ka isa kai ma ka yi. Akwai wajibci ciki? Tayyib. Akwai du'a. Addu'a ne. Abun nan, qala rabbi bima an'amta alayya falan akuna, kaga wannan falan akuna zahira lil mujrimin, addu'a na Annabi Musa, ina roƙon Allah kar in zama, shine ma'anar sa wurin. Ba umurni yake bawa Allah ba, addu'a yake yi. Domin duk abin da zaka ba da umurni, ana duba wanda zai ba da umurni da wanda ake bashi umurni ne. Kun fahimta? Doka da oda. Yanzu na ƙasa ya iya ba da doka. Yanzu ni sai in ce ina umurtan gwamnati ta yi kaza, dole. Zai yi? Amma take kuma za ta ce min kai kuma kai kaza, dole ne. To shi za mu je mu shiga ciki umurni. Lafazin umurni ya zo a Qur'ani ko a hadisi, me yake nufi? Mafhumul kalam ne? To shi yasa insha Allah ta'ala za mu shige shi in muna cikin lafiya da Cikakken nutsuwa, za mu karanta shi cikin tsanaki don mu warware wayannan abubuwa, don saboda samun sauƙi a cikin rigingimu addini. Abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala